Yadda za a yi domin a samu amfani daga ganyen magarya wurin ɓata sihiri ko kuma tsafi. Da farko, ka samu ganyen magarya guda 7, ɗanye ba busasshe ba, ganyen magarya guda 7. Ka daka wa'yannan ganye guda 7. Idan ka daka su, sai ka kwashe su ka zuba su cikin ruwa. Idan ka zuba ruwa, sai ka ɗauko ruwan nan ka kusantar da shi zuwa ga bakinka. Ka karanta wa'yannan ayoyi da zan faɗa. Da farko, ka karanta Suratul Fatiha ƙafa ɗaya, sannan ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna ƙafa ɗaya, ka karanta Qul huwallahu ƙafa ɗaya, Falaki ƙafa ɗaya, Nasi ƙafa ɗaya, sannan ka tofa. Duk aya ɗaya da zaka karanta zaka tofa. Ga yadda zaka yi: Alhamdulillahi rabbil alamin, ka tofa. Arrahmanir rahim, ka tofa. Maliki yawmiddin, ka tofa, har zuwa ƙarshe. Ka zo haka nan Ayatul Kursiyu, aya ɗaya ɗaya kana karantawa kana tofawa. Sannan sai ka zo cikin Suratul A'raf, Suratul A'raf daga aya 117 zuwa aya 122. Ayoyin su ne: wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suratul A'raf daga aya 117 zuwa aya 122, ka tofa cikin ruwan nan wanda yake haɗe da magarya. Sai ka zo cikin Suratul Yunus, Suratu Yunus, ka karanta aya daga aya 79 zuwa aya 82, inda Allah ke cewa: wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Suratu Yunus aya 79 zuwa aya 82. Sai kuma ka zo Suratu Taha daga aya 65 zuwa aya ta 70. Suratu Taha aya 65 zuwa aya 70, faɗin Allah cewa: qalu ya Musa imma an tulqiya